Ta wannan shekara. A ganin cewa a daidai wannan lokaci a kai ne ainihin shugaban wannan kungiya ta a mataki na jiha. Anan wannan biki da aka yi, ko me za ka ce dangane da wannan biki?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar da kun ga sani, Armed Forces Remembrance Day Parade ana yin shi 15 January every year. So alhamdulillahi, Allah ya nuna mana lokaci kuma mun yi organizing din shi yadda ya kamata, kuma alhamdulillahi mun kare lafiya. Alhamdulillahi.
Ranka daɗe, muna son mu san sunanka da kuma matsayinka.
I'm Colonel Aminu Ladan, State Chairman, Nigerian Legion, Zamfara State Council.
A kasancewar na san kuna da irin matsaloli, kuma gashi mai girma gwamna a cikin jawabinsa ya alƙawarin a shawo kan matsaloli da kuke fuskanta, wani tabbaci za ka ba 'ya'yan wannan ƙungiya na ganin cewa kun dage an samu wasu daga cikin wannan alƙawalla da kuma irin matsalolin da kuke fuskanta daga hannun gwamnati?
Kamar da kun ga sani, an duk kowace irin tafiya ce ba za a rasa samun waɗansu issues da suke gudana ba. So amma wannan issues ɗin na cikin gida ne, kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu yi solving ɗin shi within ourselves.
Kana ganin za ku iya?
Insha Allah.
Yanzu gashi wannan wuri da kuke yana matsayin haya gare ku. Bai da kyau a shi ku nemi a baku wurin da yake naku ne mallakar kanku?
Kamar da ka sani, insha Allah we make all effort to make sure mun nemi alfarma, mun nemi assistance daga state government da ba mu secretariat inda ya kamata mu zauna tare da sauran members ɗinmu, mu zama equal to other state members.
Nan lokacin da kuka hau karagar wannan shugabanci, akwai wasu ƙorafe-ƙorafe ga shugabannin da suka wuce, musamman na salwantar da wasu kayayyaki, musamman motoci. A nan ko an ja layi ne, ko akwai abin da waɗannan shugabanni na yanzu ke yi na ganin cewa an lalabo waɗannan abubuwa da suka salwanta?
To kamar da kun ka sani, Nigerian Legion election ne ake yi, kuma kowa ya sani cewa election is all about numbers, goal of numbers. So 63 NA, they are our fathers, kuma ba za mu masu wani bincike ba. Duk abin da sun ka nuna mana a zahirance, da shi za mu yi amfani da shi. So that's all, ba wani zancen bincike ko wani abu makamanta haka. Abin da sun ka nuna mana cewa this property belongs to Nigerian Legion, kuma sun tabbatar mana da haka, za mu yi amfani da abin da sun ka nuna mana.
Wannan
Gwamnati na son ta a neme ku a wajen ba da haɗin kai da kuma ba wajen samun saurin da ya shafi harkar tsaro, kasancewar duba da jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da suka yi matsala a wannan ɓangare. Za ku ba da wannan tabbaci, kasancewar kusan kowace magana wannan lamari ya shafi harkar tsaro?
Kamar da kowa ya sani, duk wani mai hankali wanda Allah ya ba hankali ya san da cewa harkar security is not made for one person alone. It's made for harkar security is made for collectively. Duk wani wanda yake is a good citizen ya kamata ya zama security conscious on his own. So harkar magana security ba ta mutum ɗaya bace, ba ta mutum biyu bace, kai ma kanka jami'an tsaro ne. So don haka duk wani abu ne kuma gana cewa yana tafiya akan ba daidai ba, yana da kyau ku yi ƙoƙari ku ba da report ga the nearest security agency among you.
To nan idan muka juya ta fuskar su membobin waɗannan ƙungiya, ko akwai wani yunkuri da wannan shugabanci kai na ganin ya inganta walwala da kuma jin daɗin su?
Insha Allah muna nan muna making effort, duk da na san da cewa the Zamfara State government, the executive governor of Zamfara State, Dr. Muhammad Matawalle, he is trying his all effort to make sure an samu zaman lafiya a jihar Zamfara, kuma alhamdulillahi muna godiya sosai akan wannan ƙoƙarin da yake yi don a samu zaman lafiya a jihar Zamfara.
To mun gode ƙwarai da
Mun gode, thank you very much, sir.